Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wannan short episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya, right here on Qibla FM. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site in mutum ka miss shirinmu na jiya ko na shekaran jiya, ka log on kan wannan site ka access resources mu. Akwai shirye-shirye mu kala-kala kan wannan site, akwai kuma nambobi na Qibla FM da ake daukawa a kira a Qibla FM, qiblafm.com. Cikin ƙasar mu United States of America, wato ina ce the last couple of days, kwana 3 da ya wuce, biyu ukun da ya wuce, an samu ana jin abubuwa daban-daban da ke faruwa cikin wannan ƙasar namu. Kuma akwai wani mutum ɗaya da ke tsakiyar magana, shine President Donald Trump, yana tsakiyar maganan nan. Shi Donald Trump, shugaban kasa, yau saura mishi kwana 12 ya sauke mulki, ya fita kan sarautan, ya so Joe Biden ya hau. Amma kowane rana tun the last 3 days sha'anin shi yana ba mutane mamaki, yana sa kanshi cikin discussion, ya yi wasu abubuwa kuma da wasu suka ce wai yana kawo tashi hankali. Yanzu nan within the last hour ko two, Twitter sun ba da announcement cewa kaman permanently sun block wato Donald D. Trump from the website. Ga dalilan nan right here on Qibla FM. Ku gyara zaman ku, za mu shiga cikin magana. Awesome. Twitter, kamar da muka sani, social media platform ne inda yake mutane suna zuwa, wasu su yi kasuwanci, wasu kuma su je su yi abuta, wasu kuma su je su samu information kan social media platforms kamar Facebook, Twitter. Amma musamman wannan lokaci zancen Twitter ne. Twitter sun ba da announcement, suka ce wai sun block account na President Trump permanently, bi ma'ana ba su kara buɗe ya shigo kuma, sun kulle shi, sun kore shi kan wannan website nan. Suka ce wai akwai dalilai da dama, kuma wannan permanent blocking da suka yi na account na Donald Trump ba shi ne farko da suka blocking shi ba. Ina ce in kun tuna, shekaran jiya sun block accountin shi for 12 hours. Suka ce bayan wannan 12 hours nan akwai wasu zatutukan da yake ya je ya rubuta kan accountin shi, Twitter shi handle nan, guda uku da suka ce wai bayan 12 hours ya kai ya je ya share wannan abubuwa guda uku nan. In ya share, kar ya kuskura ya yi wani abu kuma da zai kawo tashin hankali, kar ya wani magana na yake da zai look kamar yana so in incite mutane su je su yi wani tashin hankali. Farko suspension da aka bashi sakarin jiyan, sun bashi domin akwai wasu zatutukan da ya rubuta gabanin wasu matashi da kuma mabiyan shi su tafi Washington DC Capitol da Congress su je su yi wasu abubuwan da yake bai dace ba wurin nan. Ya communicate da su kan Twitter handle shi, ya yi magana ya ce wasu gamu a wannan wurin nan daga Washington, zai yi magana da su. Kuma da ya yi magana da su kuma ya ba su instruction, ya ce daga nan bayan ya kare magana da su, su march su je Capitol. Suka tafi wurin nan kuma su nuna ƙarfi. Wannan kalman da ya use, wai su nuna ƙarfi. To da suka tafi wurin kuma aka hana su shiga cikin wannan secured building, suka doki karfinsu suka shiga cikin, domin wato ba samani sun yi wannan abin ba. Suka shiga wurin nan da ƙarfi. Bayan sun shiga wurin nan suka yi wasu abubuwan da yake bai dace ba. Duk duniya an gan kan wato TV, an gan abin da suka yi suka wurin nan. Aka condemn shi Donald Trump, Aka ce wai shi ne wanda yake ya inciting su, ya yi musu magana mai zafi, ya sa musu wannan abin jikinsu, suka tafi suka je suka yi wannan abin da suka yi daga Capitol. To wannan magana ya sa mutane da dama suka so gama Twitter kamar su move su ban shi kan wannan Twitter nan. Me yasa aka ce wai a ban shi wurin nan? Abin da ya sa mutane suke ce wai Twitter, Facebook su ban shi, suke ta push, domin kan Twitter nan kafin su ban shi yana da over 88 million followers. Mutanen da yake 88 million ta wannan wuraren nan. Kowane lokacin da ya rubuta wani abu ya gaya musu, wannan mutane she ka gan almost two, sometimes yana samun 200,000 of them suna retweet wannan maganan shi nan, yana yawo ko'ina. Da wasu suka ce wai ya doki wannan Twitter yana barna da shi, amma su yi ƙoƙari su blocking shi. To Twitter watanni da shekaru ake gaya musu Trump yana yi wannan abubuwan. To ba su doki mataki ba, ba su doki wani measures ba. Shaida aka je mutane shi, mabiyan shi suka je suka yi wannan abin da suka yi daga Washington DC shekaran jiyan. Shi aka farfado aka ce wai ya kamata take measures, shi suka block accountin shi for 12 hours. To yanzu in ka tafi account na Donald Trump kan wannan Twitter, ga abin da za ku gani. Waɗanda kuke sauraron mun Kibla FM, waɗanda kuma kuke jin wannan shiri kuma through wato YouTube channel na Kibla FM ko Facebook page na Kibla FM, kun gan kan screenin ku abin da aka rubuta kan wannan account na Donald Trump kan Twitter, wanda zai nuna kaman an banning shi permanently, an kulle accountin dan jin Twitter, wai ba abin da yake suna so ya dawo ba ne. Za ku gan kan screenin ku abin da accountin shi yake nuna wake yanzu. Haka ban gashi nan, @RealDonaldTrump, ce account suspended. Sai suka zana wai "Twitter suspends account which violate the Twitter rules." In ka click wurin ne ya gwada maka rules su daban-daban, iri-iri, wanda suka ce wai ya violate, wai ya violate. To banda wanda ya yi shekaran jiyan da suka bashi wannan 12 hours wato suspension blocking nan, bayan an buɗe accountin shi, za mu ga muku me ya zo ya yi kuma ya causing shi permanent blocking nan. Amma gabanin mu je wurin nan mu yi wannan maganan nan, cikin blocking da Twitter suka yi accountin Donald Trump, suka kore shi kan wannan platform, sun ce wai sun yi nazari, wai ba su tashi kawai suka yi wannan abin ba, wai sun after close review of recent tweets, bayan sun yi lissafi, sun yi nazarin rubuce-rubutu da zane-zane da yake yi kan wannan accountin shi na recently, da kuma suka duba abubuwan da ke faruwa game da incitement da yake da kuma violence, suka ce sun decide su permanently su suspend the account of President Donald Trump. Yasa as of now an kore shi kan Twitter nan. To maganan da ya shekaran jiyan nan ba shi ya sa suka kore shi ba. Domin bayan sun ba shi 12 hours suspension, suka ce in ya komo kar ya kuskura ya yi wani abu da zai yi kama da yana so ya tada wani fitina, ko ya bari jikin mabiyan shi su yi zafi, su tashi suna barna, ko za su yi wani abin da yake illegal ne, su break law. Suka ce kada ya yi wannan kuskura. To bayan an buɗe accountin shi ya dawo yau nan, shi zo wani magana kan Twitter nan. Da wannan maganganun da ya yi, me ya fada? Ya ce wai yana aika wannan sako zuwa ga mabiyan shi duka. Ya ce wai wannan mabiyan shi na 75 million great American patriot, Wai wannan patriot nan yana gaya musu wanda suka vote mishi, "America first and make America great again," wai sun samu murya mai karfi yau da gobe da kullum. They will not be disrespected. Wai ba wanda zai rena su ko wanda zai nuna musu ya treating su unfairly in any way, shape or form. Abin da ya rubuta kenan. To wannan magana ga suka ce wai bai ji magana ba, ya zo wannan mutanen da aka ce ya inciting su, ya bar jikinsu ya zafi, suka je suka yi barnan nan da aka suspend shi 12 hours. Wai da ya komo, wanga abin da ya zo rubutan ga, suka ce wai bai ji magana, yana nuna cewa kaman yana da wani intention ya yi abin da zai cause more barna, domin ya zo yana address wannan mutane guda gudan nan. Ya ce wai ba wanda zai disrespecting su ko ya treating su unfairly in any way, shape or form cikin second tweeting shi. Cikin wannan magana kuma ya yi kafin ya yi wannan rubutun, ya ce wai mai wai duk wanda suke samani ya je koko suke tambaya ya je wurin inauguration na wato Joe Biden, wai bai zuwa. Wai on the 20th of January bai zuwa wannan inauguration nan. To Twitter suka ce wai wanga maganganun da yake yin duka, in aka duba maganan da kyau, yana so ya kawo fitina ne, amma bai learn lesson ba. Wannan Twitter su na wai ba su yadda a doki Twitter nan a incite, bi ma'ana a tura mutane su je su yi abin da yake bai dace ba. Kuma wannan shanin Twitter kuma ba shi kawai ne Trump yake deal da shi ba, domin Twitter nan in aka ce maka mutane 80, wuraren 88 million followers kan Twitter sun fita annunka, wurin kuma da yake da mutane fi ko'ina an ƙwace, yanzu ba inda zai samu wannan quick communication da su. Gaskiya shi Donald Trump, ko da su ba an ka tashi, za ka gan da su bayi yana kan Twitter yana aika sako ne ma mutane a ta wasu key issues kan Twitter, she je ya hint wurin nan gabanin ma ya zo ya bada wani formal pronouncement. Da sa wannan wurin nan ya ce ka ce favorite communication tool shi ne kan social media platforms da kuma Facebook. Da wannan Facebook kuma ana duba su kuma sun follow up, domin su ma sun bashi 24 hours suspension. To wannan wurin nan in dai ya je ya rubuta ko ya je rubuta irin wannan commenting ga, wani action za su take? Shin su kuma sun suspending shi, su kore shi kan Facebook nan? In suka yi mishi wannan abin da, that means the two leading social media platforms sun kore shugaban kasan kenan, sun cire shi kan platforms da suke operate. Ta wannan kuma wasu suka ce wai abin kunya ne, kuma ya kaskatar da kanshi, domin so da yawa wasu ka ga wani matashi wanda yake ba kowa ba ne, sai ce an block accountin shi kan Twitter ko wani Facebook, sai ya damu. To wai yanzu wannan mutanen da yake ana blocking su, suspending su nan, ku kidaya Donald Trump shi kuma ya shiga cikin wannan mutanen na sa duk wanda yake an block accountin ka, a wai kakai kuka, kana da mutanen da yake zaka ce su kuma an block su domin sun yi abin da yake bai dace ba. To Donald Trump ya ba da hint. Hint nan na gwada kamar in ya bar office, yana da niyyar ya buɗe wasu networking kan shi, musamman kamar wani TV station. Ya yi magana ya ce wai akwai wasu media networks da yake ba su mishi adalci ba, amma za a zo a kafa, bai ce shi ba, amma waɗanda yake sun fahimci maganan, wai zancen shi yake yi, wai za su zo su kafa wani median da yake zai yi aikin da ya kamata a yi. To wannan aka ce wai wannan median nan, inda irin wanga abubuwan da ake hana shi kan Twitter da sauran social media platform kar ya yin, wai wannan media nan gaskiya ya yi zafi sosai, domin in shi zai sponsor wannan media na ya je na yi abin shi, wai ya zafi. Amma at the same time, in cikin wannan ƙasar namu United States za ka yi wannan magana masu zafi-zafin nan, Don kullum kuma za ka samu ana gayyatan ka, kana zuwa court, kana answer questions masu zafi. Shi yasa ana kallon wani move zai take, next move da zai take. Wasu kuma sun zata, suka ce wai wannan 12 days da ya saura mishi bar ofisin, wai suna gan kaman Donald Trump ya yi attempt ya take wasu measures against wannan social media companies na wani executive measures. Da wannan measures inda ya take, then abin ya last almost 12 days na, don da Joe Biden ya take office, wato in 12 days on the 20th of this month, ya wipe away wannan restriction na. To yana cikin abin da wasu suka ce bai ba Trump ƙarfi ya tun ya take wannan measures nan ba, domin an muka tuna cikin wani laws da aka pass recently daga Congress, akwai wasu laws da yake yana protect social media platforms kamar Facebook da su Twitter. Trump ya nema a cire wannan laws na out of the book, a buɗe su, su kuma wasu sha zafi, domin according to him wasu suna da too much protection. The Democrats suka ce ba su yarda cire wannan lawsuit nan. To yanzu wannan lawsuit inda an cire ne, to da ya buɗe wannan social media nan kuma to certain ya expose su more. Amma wannan law na yana na intact. To the only thing da yi ne shi dai pass wani executive order. Amma tun da Democrat sun reject wannan laws na daga Congress, in ya take wannan move, Joe Biden ya zo ya dismiss wannan abin nan with another executive order, domin in 12 days, da yawanci rai da lafiya, Joe Biden za su shi in as the next president of the United States of America. Wasu suka rubuto suka gama Cable FM wai Trump yana ba su tausayi, kuma wai suna murna kama an kore shi kan wannan Twitter na, wai domin da ya yi barna ƙwarai, domin wurin na yana communicate with millions. Sa'an nan kuma daga US Congress, Democrats sun prepare article of impeachment da suka ce wai ranar Monday, ranar Litinin, za su zo su present wannan article of impeachment, a buɗe impeachment proceedings against President Trump. Wannan impeachment proceedings suna son su cire shi cikin office, ba su son su bashi 12 days ya zauna cikin ofisin nan. Suna son su cire shi cikin ofisin nan before wannan 12 days. Wasu cikin Democrats suka ce wai wannan kwana 12 da ya sauran ba su san abin da zai yi ba, shi yasa suke son su cire shi tun yanzu. To cikin article nan da za su zo da shi yanzu ya yi a little different, domin akwai wasu key wato maganganun da suka sa cikin wanda members of the Republican Party kuma da yawa ya force su su vote for wannan impeachment articles nan. Domin in kuka duba cikin wannan abin, sun rubuta kaman one of the charges shine ya incite mutane su je su storm wannan federal building, Capitol. To wannan maganan ga in aka zo da shi for vote, an samu on the record mutanen Republicans da dama wanda suka condemn President Trump kaman shi ya incite mutane su je su yi wannan abin da suka yi daga federal building, US Capitol, wato building of the Congress. Sun fada wai shi ya incite su. Suna nan on the record, suna nan on the record. To wannan mutanen nan da suke Congress, both House and the Senate, in aka zo aka present wannan articles nan, in aka so ma vote, shin za su yadda da wannan magana cewa ya incite su, shi ne wanda ya tura su su je su yi wannan abin da suka yi nan? The question is yes or no. In dai suka ce yes, to based on wannan article nan, Democrats wai suna son a cire shi from office. To wannan in za vote, Republicans da suka condemn shi kamar shi ya incite wannan mabiyan shi su je su storm wannan US Capitol nan, za su yadda a cire shi daga office based on wannan articles nan? One of those articles kenan.
Akwai more details da zai fito. Za su yadda ko dai a'a, za su ce on the record sun condemn shi, shi ya incite, amma in aka zo wurin a vote a fidda shi mulki, za su kiya ko za su yadda? Wurin nan ana kallon abin da zai faru. Amma akwai wasu members cikin House of Representatives wanda yake suna cikin ƙungiyar siyasa na Donald Trump, Republicans, sun fada yau suka ce wai in aka zo da wannan articles of impeachment, wasu in vote su impeaching shi. To maganan nan yin ka kafa kuma da yanda mutane suke resign from cabinet na President Trump, wasu suna ga kamar this time around second impeachment nan ya kosun shi kujeran shi, a fidda shi from office. Amma akwai wasu kuma da yake suka ce wai tun da ya saura mishi 12 days to go, wai a bar shi, a ƙyale shi, ya so ya gama wannan kwana 12n ya tafi, domin in aka soma impeachment yana take time, lokaci. To wannan lokacin suke cewa kamar tun da ya saura 12 days, wai then ba there's no need a proceed with wannan impeachment da a bar shi ya gama 12 days shi, a cire shi bayan wannan da yake bai ci second term ba, ya proceed ya je retirement. Wai that will be the best way forward, in ji wasu. Amma leaders na wato US Congress, wato na House of Representatives, leader Nancy Pelosi ta ce wai za ta zo ta present wannan articles of impeachment nan against President Trump. Za ta yi shi on Monday, a ranar Litinin. Cable FM muna monitor wannan situation na and more. Mun zo da shi on Cable FM mu fafasa wannan maganganun nan. Shin ya dace da aka suspend Donald Trump from Twitter, sannan sauran social media platforms su kuma su suspend shi permanently kamar yadda Twitter suka yi, ko dai a'a? Opinions ku da ra'ayinku ku rubuta. An mun dawo a next wato presentation on Cable FM, mun duba wasu, mu karanta, mu duba dalilai abin da ya sa wasu suke fada wani magana. A cikin waɗanda yake sun rubuta wani comment yanzu na waɗanda suke sauraron mu da suke bibiya wato tattaunawa mun Cable FM ta ɓangaren YouTube da kuma wato Facebook page na Cable FM. Akwai wani comment da wani rubuta ya ce, Alex, in ji Alex ya ce wai, Alex D. Dipson ya ce wai, "Good job, Mr. Fuad, thank you, appreciate it." Wani kuma ya ce wai in ji Alhaji Abdurrahman ya ce wai yana godiya, suna godiya da yanda muke enlighten mutane game da abubuwan da ke faruwa cikin America kuma American politics. We are doing great. Thank you, mun gode. Sa'an nan kuma kasa nan wai ex president has been banned for life, in ji Sister Sadiya Larry Agbere ta faɗi wannan wai ex-president an ban shi for life. Ita kaman tana murna ne, yana mata daɗi. Wani kuma ya ce, in ji Khalid Muntari ya ce wai, "I was expecting that since Adam." In ji kuma Sumaila Adam ya ce wai, "Good job, Mr. Fuad." Amma foot ya rubuta, amma na connect abin da yake nufi. Mun gode muku wanda kuka saurara wannan shiri. Until the next update, ku kasance kuna visit website na Cable FM, shine www.kiblafm.com. Ku kuma subscribe YouTube channel na Kibla FM. An kuka subscribe wannan YouTube channel nan, ku danna notification icon nan, za ku gan shi wurin na wani bell ne. Ku click kan wannan bell da kun clicking shi, anytime in aka push live transmission on Kibla FM, duk inda kake duniya ka samu wannan alert ne gama kamar we are live on Kibla FM. Amma the number one stop na Kibla FM shine website namu, official website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Wannan website nan da mun canji nambobin da ake dokawa a kiran Kibla FM, wurin na ake ajiye da most updated number.
Kowane magana ne da yake wani major announcement, most likely ka same shi kan wannan website na Qibla FM, www.kiblafm.com. Until the next presentation, kun saurara wannan episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM. Until the next one, suna na Fuad Umar, na ce muku peace.